Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da kasancewa tare da ni Ibrahim Awal a cikin wannan tasha tawa mai ɗumbin albarka mai suna Duniyar Fasaha. Tasha ce wadda ta shahara wajen kawo mana darasin kimiyya da fasahar zamani na na'ura mai ƙwaƙwalwa, wato kwamfuta, da kuma wasu wayoyin Android da sauransu. Darasinmu na baya a cikin shirin Python programming a harshen Hausa ya mana bayani kan yadda ake amfani da if statement da else da sauransu. Wanda mun yi amfani da su, mun ga yadda ake amfani da comparison operators a cikinsu da sauransu. To insha Allahu a yau za mu kawo babban misali ne wanda zai kawo mana cikakken bayani yadda ake amfani da wannan abubuwa. Misalin namu zai kasance za mu ƙirƙiri wani calculator ne wanda zai rinƙa haɗa lamba ko ya raba lambobi ko ya time multiplication lambobi, duk da mun yi irin shi a baya, amma na bayan shi ba mu samu if da else statement ba da menene menene. Kawai wancan mun yi division ne da menene da menene. Amma yanzu zai baka dama ka saka za ka saka lamba ta farko, sai tambaye ka me kake so ka aikata. Idan plus ne sai ka saka plus, sannan sai ka je gaba sai tambaye ka me, sai tambaye ka abin da na ɗayan lamba ta biyu da kake so ka saka. A farko dai kana buƙatar, kamar yadda muka sani, kana buƙatar variables guda uku kenan, wato namba ta farko da kuma operator da kuma namba ta ƙarshe da kake so ka yi abin ya aiki a kanta. Na farko misali za mu iya cewa num1 is equal to eval, tunda namba ce za mu ansa kuma za mu yi calculating ne da ita, sai mu ce input, sai mu ce me, ka saka lambar farko, misali ka saka lambar farko, sai mu je layi na biyu, sai mu ce me, operator, misali sai mu ce opr, misali duk abin da ka saka na sunan variable ne, opr is equal to, sai mu ce me, shi ba eval ba number ba ne za mu ansa, ga me is a me kenan, shi ba ma buƙatar mu saka eval saboda shi ba number ba ne. Sai mu ce input, ka saka operator, misali idan plus ne ma minus ne, to sai ka saka operator. Sai mu je layi na ƙarshe mu ce num2, sai mu yi amfani da eval tunda shi ma number ne, eval, sai mu ce input, sai mu ce mai ka saka lamba ta biyu, lamba ta biyu. Sannan sai mu zo mu ce mai if, za mu amfani da if ne, operators da za mu yi amfani da su guda huɗu ne, da plus, minus, da division da multiplication. If operator opr is equal to, a za mu sa equal sign guda biyu saboda muna so mu yi comparison ne na equality na abu guda biyu. If opr is equal to, sai mu sa mai, tun ga string kan sai mu sa mai plus ko, sai mu zo mu sa mai code a gaba, sai mu ce mai, sai ya zama da mai ans, ko kuma misali mu ce print kawai direct, ba sai mun sa wani variable mai suna answer ba. Print, sai mu ce num1 plus num2, num1 plus num2. Misali yanzu bara mu gwada yin running ɗin shi mu gani. Sun ce mu saka lamba ta farko 3, lamba ta sai mu saka operator misali plus, sai mu saka lamba ta uku. Gashi ya mana printing 6, yawwa ya aiki. Sannan sai mu je abu na gaba, shi kuma if operator is me is minus. Ba za mu copy ɗin wannan kawai direct saboda ba sai mun ɓata lokaci wajen rubutawa ba. Yawwa, if operator is equal to minus, nan wurin sai mai shi minus, sai mana printing me nan wurin sai sa mana minus. Sannan sai mu je if operator is equal to division, sorry, if operator is equal to division kamar haka, sai mu zo nan ma mana divide, sai mu sa divide by sign. Sannan sai mu je layin ƙarshe mu saka operator na ƙarshe, if operator is equal to multiplication, shi kuma sai mana multiplying ɗin lambobin. Sannan sai mu zo mu sa else, wato idan ba abin da aka sa baya daga cikin waɗannan operators ɗin guda huɗu, sai mu ce print wrong operator, invalid operator, misali ba a saka operator daidai ba, ba a saka operator daidai ba, kamar haka. To bara mu yi run ɗin shi yanzu mu gani, mu sa sign ɗin. Idan muka haka ruwan, sun ce mu saka lamba ta farko, mu sa 4 lamba, sai suka ce mu saka operator, misali bara mu sa minus, sai suka ce mu saka lamba ta biyu, sai mu saka 5 misali, gashi na ba mu minus 1. Ba a saka operator ne ba, shi kuma yana aiki ne saboda mun saka wancan else statement ɗin na ƙarshe. Kamata ya kowane if a saka mai else nashi, Yanzu za mu goge shi. Yanzu an koyi zai zama da idan mutum ya saka operator ɗin ba daidai ba, zai bar mai abin shi a matsayin bai yi running ba saboda bai saka abin da ake buƙata ba. Yanzu bara mu saka misali 3 divide by misali 2, gashi na 1.5. 5 divided by 5 minus 80 minus 788, duk gashi ne ya ba mu ansa. Duk abin da ka saka da yanzu kai run ɗin shi, zai baka yadda kake buƙata. Nan ya ba mu run ne saboda yanayin dannawan ne. Bara mu sake misali 5 minus 7 minus 999, gashi nan ya ba mu ansa. Ko me ka saka, in dai a cikin wannan abubuwa ne guda huɗu, zai baka ansa. 11 times wannan abun, ok, sorry, running za mu 11. Kuɗan mu haƙuri, ina saurin danna ok ɗin ba tare da na saka lambar ba. 11, sai mun saka misali times, sai mun saka lamba ta biyu 78, gashi ya ba mu 858. Kamar haka ne zai ringa aiki wannan calculator, zai haɗa ma lambar ko ya cire ma ko ya raba ma ko kuma ya ninka ma. Da fatan kun ji daɗin wannan bidiyo. Saboda haka ma da bidiyo na gaba wanda za mu shiga sabon darasi wanda ba darasin da muka yi a baya ba. Kada ku manta ku danna mana alamar subscribe domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ta haka ne za mu gane cewa kuna buƙatar irin wannan bidiyo. Na gode. Sunana Ibrahim Awwal. Sai an jima.